Tunda fada da bige ba ya taba faɗa cewa ya shiga ya kalwa ba, da yana kuma da ya tashi ma ba wai Allah ya roƙa ba, ba wai annabi ma ya roƙa ba, dan ka gane akwai shubaha. Gori aka mai kan waƙa, ya zo ya faɗi gaban hoton Shehu Ibrahim, ya roƙi hoton Shehu Ibrahim, kuma ya ce yana roƙon Shehu ya sa mai, ba wai Allah ya sa mai ba. Muna nan muna ɗan sauraron waƙoƙinsa, hatta bakan damiyarsa farkon mafaɗi, annabi tataccen masani, shamaƙurar wahayi, ubangidana annabi ne maulana. To wannan waƙar tana nan, wata rana zan yi tahalilin ta, zan ɗauko ta tun daga farko, in ce da guri kaza ita ce bakan damiyarsa gabaki ɗaya, in ce da guri kaza da guri kaza da guri kaza da ya magana a cikin waƙar nan akwai matsala ta tauhidi da aƙida. Amma haka mutane ke saurara suna ji, ba su san me suke. An fahimta yi. Wani kiɗan kawai yake ji. To mun kaji muna sauraron wani abun, lalura ce take sa muna sauraren shi. Saboda haka in ba saurara kai ba, ba za ka iya wa mai abu adalci ba. Kakka bari a baka labari, don wanda zai baka labari zai iya ƙarawa ko ya rage, ko kuwa? To muna nan da kai wannan waƙan ta farkon mafaɗi, annabi tataccen masani. To za mu zo wata rana da izinin Allah a karatu, za ka na janyo ta tun daga farkon ta har ƙarshen ta. To mun zo sai in ce maka to guri kaza wallahi a cikin waƙan nan da ya faɗa akwai me, akwai barus. Kuma ni na jijji su matsayin da yake na Allah subhanahu wata'ala ne a cikin waƙar, guraren da ya ɗauki wannan matsayin ya ba annabi. Wata rana in na zo kaji da izinin Allah. Ko mu ba ce man muka yi kafiri ba ne, amma dole ku yadda a cikin waƙoƙin akwai kurakurai, tunda dama ba a hannun malaman sunna ya karatu ba, wanda ya kwashe-kwashe an zo an kwakwaso abubuwa, ba dole a zo a samu matsala ba. Bari ku ji abin da yake faɗa.
Kai wannan shinkafar.
Bari ku ji.
Kama kai, bari ma dai mu buɗe zancen kawai malam. Idan ka ɗau shinkafa kwano ɗaya ka ba sharifi, annabi Muhammad ka kai wannan shinkafar.
Kaga abin da yake faɗa.
Haka ne. Wallahi sai. Idan ka ɗau shinkafa, kai, bari ma dai mu buɗe zancen kawai malam. Idan ka ɗau shinkafa kwano ɗaya ka ba sharifi, annabi Muhammad ka kai wannan shinkafar.
Kun ji, idan ka ɗau shinkafa kwano ɗaya ka kai wa sharifi, annabi Muhammadu ka kai ma wannan shinkafa. Kuma su ne za ka ji kullum suna tuhumar mutane tsakani da Allah. Farko dai kun san masu da'awar sharifantaka a ƙasar nan maƙaryata ne, ko? Yanzu ba ga wannan na Zariya ba, banda zagin sahabbai da ya tattara wa, shi ma jikan Fatima ne yanzu fa. Da'awar sharifantaka. In ka rantse da Allah ka ce duk Najeriya duk wanda ke intisabin kansu zuwa ga gidan annabi fito makaryaci ne, ba za ka yi kafara ba. Eh, amma a Kano da Allah ha unguwar sharifai ko akwai ko babu? To kun ji yanzu wannan, ku kalle shi ku gani, wannan tukururun ya fito yana cewa in ka ɗau kwanan shinkafa ka je ka ba sharifi, wa annabi Muhammad ka kaiwa. Ka ji dan Allah. Sannan su yanzu faɗar wannan a haƙƙin annabi fa ba fa cin mutuncin annabi ba ne ba. Amma yanzu da ɗan izala ne ya faɗi wannan, da yanzu duniya ta tashi. Ai dama wahabiyawa ne, ai dama ba su san darajar annabi ba, ba sa san annabi. Bari ku je.
Idan ka ɗau shinkafa kwano ɗaya da sharifai suke cikin bala'i, ka je ka kwankwasa ƙofa sharifi ya karɓa, kamar ka kwankwasa gidan annabi ne annabi ya fito ya karɓa.
Kun ji wai yadda sharifai ke cikin bala'i yanzu. Kaga su kenan. Shi yasa wani ya ce shi ma wannan ɗin ana matsawa nan gaba zai tafi ya ce shi ma jikan annabi ne. Kaga maimakon a kwankwasa a kai mai kwano, tunda ya ce idan ka kwankwasa ƙofa yanzu yadda sharifi ke cikin bala'i ka kai yadda sharifi ke cikin bala'i ka kai wa mutum shinkafa, in sharifi ya fito ya karɓa, kamar ka kwankwasa annabi Muhammadu ƙofa ne ya fito ya karɓa. Ka duba ka ji dan Allah ba. Eh, kuma irin waɗannan kalaman ƙazamai a haƙƙin annabi, kowa ya san dai daga ciki shine annabi bai ma cin kyauta, bai ma cin sadaka, ko ba haka bane? Ai yana daga cikin dama bambanci Wanda ya fito daga gidan Annabi, shin in an kai ma yanzu an kwankwasa ba a matsayin kyauta za a kawo ma ko sadaka? Yanzu kana jikan Annabi ka ce kana jira ma har sai an kwankwasa ma an kai ma shinkafa saboda ka shiga bala'i. Eh, kuma ka ce wai saboda kai sharifi ne, wanda in aka kwankwasa mutum ƙofa ya fito ya karɓa, wai kamar Annabi Muhammadu ne ya fito ya karɓa. Dan Allah ka ji wannan. Sannan su yanzu a haƙƙin 'yan ɗariƙu, yanzu wannan maganar da ya faɗa fa ba fa rena Annabi ba ne ba fa, ba wulaƙanta manzan Allah ba ne. Eh? Amma inda ɗan Izala ne faɗi wannan magana, ai da yanzu duniya ta tashi. Bari ku ji.
Duk malamai sun cuci al'umma, Allah ya isa. Malamai, Allah ya isa.
Allah isa.
Duk baki ɗaya, duk malaman na kowace firka da kowace irin ƙungiya, duk Allah ya isa. Shehunnai kuma ba za ku ga muridan ku gaskiya ba.
To kaji ya koma wai yana Allah ya isa, wai malamai ma sun cuci al'umma. Su a matsayinsu na sharifi an ƙi faɗar darajar su. Eh? Allah ya isa. To bari ku ci gaba da ji, mu ji abin da shi wannan ɗin zai ci gaba da faɗa irin.
Sai na dinga kawo muku hidima, kuna danna aljihu, kuna siyan gidaje ga 'ya'yan manzon Allah a cikin bala'i. Na faɗa da shehunan nake. Duk shehin da ya gani in haka kake da kai nake. Kawo duk
Yanzu ya koma kan shehunai, ya ce su ma shehunan ana kawo musu dukiya suna siyan manyan gidaje, sharifai kuma na cikin bala'i. Yana cin abinci da sharifan taka ko? To yana ganin so eh.
Ya mota malam, kana da sama da biliyan 2 a cikin asusunka, sharifai suna bin ka kai saboda ƙarya. Sharifi ne zai zama bawanka, sharifi kuma kana saba kai. Bari ma dai mu buɗe zancen kawai malam, idan ka ɗau shinkafa kwano
To kun ji, ku ji dan Allah. To dala wa'annan maganganun ba ya shafi ƙillatul hayati ba, ƙarancin kunya ne. Yanzu yaushe ahli sunna zai iya fitowa ya wannan magana ya ce shi jikan Annabi ne? Saboda haka yanzu ka ɗauki mudun shinkafa ka ƙwanƙwasa ka kai wa sharifi ya fito ya karɓa, daidai yake da tsakani fa da Allah fa. Saboda haka ku ji tsoron Allah, wa'annan maganganun ba daidai ba ne. Kuma wani ya faɗi magana a haƙƙin Annabi wacce bata kai wannan muni ba, ku tashi ku zuzuta ta, ku ce dole sai an ɗauki mataki, ya taɓa janabin Annabi. Ko kuma in wani ya zo ya irin wannan ana ku kuna ji sai ku yi shiru kamar bai ce komai ba a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To yana ganin wannan da ya kamata su kai ɗauki ne. Yawa, tun da kaji yana ta maganan mudun shinkafa, yana ta Allah ya isa, yana sharifi sun shiga bala'i, to ina ganin da gani ka san yana buƙatar a kai ɗauki ne.